To kamar yadda kuke kallo, wannan malamin da na kafa hotonsa a sama shine babban malamin ƙasar Siriya na ɓangaren Shi'a wanda aka yi kisan gilla a jiya Laraba da misalin ƙarfe 5 agogon ƙasar Siriya, inda yana kan hanyarsa ta zuwa Almadara, garinsu na asali, wato hometown, aka samu wasu waɗanda ba a san ko suwaye ba suka buɗe mashi wuta, kuma tuni ya ce ga garin kunan. Shi dai wannan malami babban malami ne a ƙasar Siriya a ɓangaren Shi'a, kamar a ce Sheikh Ibrahim Zakzaky a Najeriya, haka wannan malamin yake da girma a ƙasar Siriya. An ga gama wannan malamin ne a cikin motarsa inda aka buɗe mashi wuta. To tuni dai mutane suka fara zarge-zargen ko suwaye suka aikata wannan abun, inda wasu ke zargin ɓangaren gwamnatin ƙasar, wato Ahmed Asharra, wanda dama kowa san ba sa ga maciji tsakanin Ahmed Asharra ɗin da shi wannan malamin, wato Sheikh Rasul Sa'ud kenan, malamin Shi'a nan ba ɗaya na ƙasar Siriya. To tuni dai ya riga mu gidan gaskiya. Kawo yanzu mutane ɓangaren Shi'a ɗin suna ta nuna ɓacin ransu inda suke kone-kone akan wannan al'amarin da ya faru. To ko me za ku ce? Allah da ya ji kan musulmi, kuma idan tamu ta zo Allah ka samu cika da imani. To Allah samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A hali yanzu waɗannan labaran su ne suke nan suna yawo. Na farko, labarin wasu shugabanni ne na cikin Afirka da suka je a ƙasar Amerika domin su gana da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, inda ya musu wulakanci. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su game da wannan labari. Labari kuma na biyu na wasu 'yan damfara a ƙasar Nijar waɗanda suke buga jabun kuɗi. Kamar yadda kuke gani, ku kalli fuskokin su, haka suke suna gudanar da waɗannan al'amura nasu. Ɗaya ɓangaren kuma, idan muka leƙa a Gabas ta Tsakiya, mun samu labarin cewa mayaƙan Yaman sun ƙara fitar da wata sabuwar sanarwa cewa suna nan akan bakansu, muddin ba a ringa kai wa agaji ba a Gaza, to ba za su taɓa bari wani jirgi ba na ruwa wanda yake ɗaukar kaya ko wanda yake duk wani abu ya biyo a saman Bahar Maliya, tabbas sai sun tarwatsa wannan jirgi. Waɗannan mutane sun fito ne suna fafutuka akan al'umman Gaza. Wannan kenan. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta, mai magana Al'amin Ali dan talaka ikon Allah amanan Baba Cani ko gidansu mutum kahi mutum. Ku ci gaba da following, sharing, comment da ra'ayoyinku game da labaran da muke zuwa muna ka muku. Idan muka sake dawowa baya, kamar yadda kuke gani, waɗanga mutane ne masu harka ta damfara ta yin jabun kuɗi a ƙasar Nijar. Mutane guda huɗu ne, mutum uku 'yan asalin Nijar ne, mutum ɗaya shi kuma da ɗan asalin ƙasar Najeriya ne. Waɗannan mutane ba a cikin ƙasar Nijar kaɗai ne suke harkar su ta damfara na kuɗi ba da mutane. Suna yi a Najeriya, suna yi a Najeriya ma, akwai a Abuja suna yi, suna zuwa a Kano su yi, kuma suna yi a cikin Nijar kin ma. Sannan kuma bugu da ƙari, an kama waɗannan mutane ne a cikin Zandar, wanda a hali yanzu ana nan ga ci gaba da bincike domin a kama dukkaninsu don kuma a san iya barnar da suke. A hali yanzu an riga da an fitar da sanarwa cewa an kama su da kuɗi sama da miliyan 3 sefa, waɗanda dukkanin waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗe ne na jabu, ba kuɗaɗe ne na gaskiya ba. Kuma suna harka da harka ta a ce aljannu, wasu turare na bokanci da sauransu, ba don komai ba saboda a tsorata ka, kai da ma za a yi maka aikin ma a tsorace za ka zo ka ga waɗannan mutane. Kamar yadda kuke gani, fuskokinsu a rufe. Don kuma tafiyar mu ta aji mu a ƙasar Amerika a yau, wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka sun sha zagi a saman social media. Kamar yadda kuke gani, wasu daga cikin shugabanni ne na Afirka, akwai shugaban ƙasa na Senegal, akwai kuma shugaban ƙasa na Gabon, akwai kuma shugaban ƙasa na Liberia da dai sauransu. Ga sanan kamar yadda kuke gani inda suka je a ƙasar Amerika, White House, inda suka je karɓar gayyata ta shugaban ƙasa na Amerika mai suna Donald Trump. Babban abu na farko da ya fara kawo cece kuce game da wannan tafiyar shugabannin nan Afirka a wannan ƙasa ta Amerika shine kamar haka. Wannan foton da kuke gani, aka ce ta yaya shugaban ƙasar Amerika ya zauna a saman kujera, ku kuma da ku tashi tsaye kamar wasu masu mishi gadi? Shi awa kamar yadda yake takama shi shugaban ƙasa ne, to kuma shugabannin nan ƙasashe ne. Inda wasu suke nuna cewa waɗannan mutane ai su san da kansu Trump ba zai mutunta su ba, suka ɗauki kafa suka je, don haka dole ne su samu rashin mutunci daga gare shi. Nashi ɓangare shi kuma da shugaban ƙasar Liberia ya sha tambayoyi a hannun shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Tambaya ta farko, ya tambaye shi a ina ya iya turanci mai kyau, sannan ya ƙara ya tambaye shi a ina ya yi karatu a Liberia. Ma'ana dai akwai tambayoyi da dama na reni waɗanda shugaban ƙasar Amerika ya ma wannan, inda kuma da dama 'yan ƙasashen Afirka suka ɓaɓa a saman social media suna nuna cewa ta yaya ake kallon su ƙasƙantattu. Kai fa 'yan Afirka ba fa jahilai ba ne ba, 'yan Afirka suna da ilimi, suna da nazari, suna da ababe da dama, inda wasu da dama suke nuna cewa a jira nan da wani lokaci turanci da Faransanci za a riga da a bar shi ma kowa ya kama yaren shi. Muna fata Allah ya ba ƙasashen mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyo? Kar ku manta ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Assalamu alaikum.
A yayin wani zama da ta gudanar, majalisar a ƙasar UK Ta ayyana cewa akwai matuƙar barazana biyo bayan wani rahoto na baya-bayan nan da ya ayyana babbar barazanar nukiliyar ƙasar Iran, inda biyo bayan cewa a halin yanzu fa ƙasar Iran ta ci gaba da mai da hankali akan shirinta na mallakar makamin nukiliya, inda majalisar take ƙara haska hatsarin da yake kasancewa da mallakar makaman nukiliya a ƙasar Iran, musamman ga ƙasashen Turawa. To sai dai a ɓangare ɗaya, ƙungiyar mayaƙan Hamas sun tabbatar da yin duk mai yiwuwa wurin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gaza tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Sai dai kuma suna ganin hakan wani mataki ne mai matuƙar tsauri a gare su, kasancewar Isra'ila tana buƙatar matakin farko na ƙudurin tsagaita wutar kwana 60 akan wajibi ne sojojin mayaƙan ƙungiyar Hamas akan su ajiye makaman yaƙin su, su miƙa wuya a gare su. A ɓangare ɗaya kuma, wani babban ministan cikin gida na ƙasar Isra'ila, wato Ben Gvir, ya ayyana cewa wajibi ne ƙasar Isra'ila ta ƙara ƙaimi gurin ganin ta kakkaɓe 'yan ta'addan ƙungiyar Hamas, ma'ana mayaƙan ƙungiyar Hamas, biyo bayan wani hari da suka kai a baya-bayan nan wanda suka kashe sojojin Isra'ila. To sai dai mayaƙan Hamas a nasu ɓangaren sun ce sun kai harin ne da nufin kame sojojin na Isra'ila a raye, sai dai harin nasu ya zo da tasgaro, inda rashin samun damar kama sojojin na Isra'ila a raye ya sanya su tilasta aikewa da su barzahu, inda aka tabbatar da jikkatar mutum huɗu a jiya kenan a yankin Khan Yunus. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Firezanta. Reshen ƙungiyar Alƙasam Brigade, wa ma'ana sojojin ƙungiyar Hamas, sun tabbatar da kai wani hari a wani yanki na ƙasar tasu, biyo bayan sun tabbatar da cewa Isra'ila ta jibge sojojinta a ɓangaren inda suke shirye-shirye na yadda za su rarraba su a cikin yankunan Gaza domin ci gaba da farmakar rayukan wanda suka kasance yara da kuma mata da ƙananan yara wanda ba su je ba su gani ba, inda ƙungiyar ta Hamas ta tabbatar ta harba missiles, makamin missiles a ɓangaren, in tabbatar da cewa ta kashe da yawa daga cikin mayaƙan na sojojin ƙasar Isra'ila a cikin wannan hari da ya gabata. To sai dai kuma a ɓangare ɗaya, shugaban ƙasar Brazil, wato Lula da Silva, ya ayyana cewa zai mai da martani ga harajin da shugaban ƙasa Trump na Amerika ya saka a kan ƙasarsa na harajin kashi 50 a dukkan wasu kayayyaki da ake sana'antawa a ƙasar ta Brazil, matuƙar ana so a shigo da kayan zuwa birnin Washington ko kuma ƙasar Amerika, inda ya ayyana cewa wajibi ne ƙasarsa ta yi mai yiwuwa gurin ta ita ma ta mai da martani akan irin wannan haraji na kashi 50 a cikin 100 wanda shugaba Trump ya ayyana akan ƙasarsa ta Brazil. So amma a wani ɓangaren, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turawa ta EU ta gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryan ƙuduri da ta lissafa na waɗansu takunkuma-takunkuma har guda 10 da suka yanke domin gabatarwa a kan ƙasar Isra'ila biyo bayan take haƙƙin ɗan adam da karya dukkan wani kundin doka na human rights, inda suka ce ya zama wajibi a kansu akan su haɗa ƙarfi da ƙarfe, ƙasashen da suke ciki da kuma waɗanda suka amince da cewa tabbas Isra'ila tana aikata laifukan yaƙi na kisan kiyashi a Gaza, ya zama wajibi su ayyana tsatsauran matakai a kanta, inda suka ce ya zama wajibi dukan wasu alƙawarurruka da suka kulla da wasu agreement da kulla tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar tarayyar Turai nan ba da jima ba, ya zama wajibi a kansale wayannan ƙwarya-ƙwarya ƙudurin, ko da kuwa me hakan zai haifar, inda suka ce wannan ya kasance jan kunne ga ƙasar Isra'ila akan abubuwan da take aiwatarwa na take haƙƙin ɗan adam. Sun ce wannan shine kawai abin da za su iya amfani da shi gurin sun dawo da ƙasar Isra'ila kan tafarkin za ta fahimci cewa abin da take aikatawa na kisan kiyashi tare da karya dokokin bani adama, ƙungiyar ƙasashen Turawa ta EU ba sa tare da ita a wannan ɓangaren.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.